Kai ta tanadi don mutuwa har kullum, na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum, na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Duk batu na kan yi shi da sunan baki, Khalikinmu alhayyu maƙagin kowa, kai daɗin aminci ga Rasulullahi, wanda dan mu bar san duniya ya yi tsawa. Ali sahabbansa da matayansa masu bin umarninsa bisa gaggawa, sun fahimci cewa duniya ruɗu ce, babu wanda ba za ya mace samsam ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Ya maji kira gunka nake kai kuka, Zuljalali ƙara mani ilhamomi, yadda dukkanin wanda yake jin Hausa zai fahimci saƙon da na bai kalmomi. ‘Yan uwa masoya da maza har mata, so nake mu gane haƙiƙar hikimomin yau da gobe Allahu yana nushe mu. Lahirarsa ba za ta rage kowa ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum, na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Duk abin da kwai shi da rai ko numfashi dole zai mace ko ba daɗe ko yaƙi, har mala'ikun da ta'ala ya kago za su ƙaura, Allahu kawai ne baƙi. Dubi annabawa da dukan manzanni, ba guda ciki wanda aka yi wa sauƙi, ashe ba wani mai jayayya ko zaton ba zai ɗanɗana wannan shi ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Duk tsawon da jifa ya tararre ko nisa, sannu-sannu ƙarshe ka ganayi ya sauko. Duk abin da ya faru kusan zai ƙare, banda malikul mulki marar sa farko. Rabbi bai halitto wani mai girma ba, wanda ya fi ƙarfin a azamar kasko. An yi al'umu masu dubun ƙasaita, yau kamar ba ayyo su ga baki ɗai ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum, na fahimci ba za ta rage kowa ba.
‘Yan uwa ku farka, ba mu zo mu zama ba, ko ku ka barci da yawan minshari. Lokaci yana ƙara matsowa kullum, shekara kamar ƙifta ido don sauri. Duk awa da minti da saƙon in sun yi, rayuwarmu na ƙara yawan siriri. To kusan da duk wa'adi ya kan kama, kun sani ba zai ƙara sakan ko ɗai ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Wansu za su rudu da mulki ko ƙarfi, sai su mance zancen mutuwa don daɗi. Wansu ko sukan abuku cikin ɗimauta, don saboda sun tara miyagun kurɗi, sai su mance sharrin mutuwa har kullum, sai zaton da rata da yawa ko faɗi, ba shiri katsam sai ka ji an cewa ne ya riga mu bai tashi da numfashi ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum, na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Wansu an jarabce su da babban ofis don nufin kula da shu'unan talakawa, sai su rudu domin gafala su bikice, su zaton kamar ba su zamowa gawa. Sai ta ƙoƙarin sarrafa wannan dama don su tara kurɗi a bisa gaggawa, wai zaton su in sun yi kuɗi sun huta, rayuwarsu ba za su yi mai kunci ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Wansu kasuwancinsu da ke yin tashe kan hana su hango mutuwa ma samsam, safe yamma aikinsu kawai lissafin dukiya, suna ƙara maƙewa ƙamƙam. Mai yawan tuna musu Allah da ma'aiki ko lahira gunsu magabci ya zam, wanda ko ya zo da bisharar wata harkar dukiya baka gaishi alfarma ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Wansu shashirin dan mabiya da masoya masu nuna ƙaunarsu dare ko rana, shi ka sa su miƙe ƙafa don al'umma na ta ƙara ruɗarsu manema suna. Wansu lafiyarsu da ƙarfi da nishaɗi, walwalarsu na ƙara mayewa juna, sun gafaltu sun manci akwai linzami, za a ja shi ba sai da sanin kowa ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Wansu ba kwabon ba ilimin ba mulki, har da ƙyar sukan tara su lallan ƙosai, sun ƙi sallama wa Allah da ma'aiki, rayuwarsu gun tafuka kure sun fansai, damfara da algus da ludo ga giba, shaye-shaye sane zunubi ya yi gansai, ka ita da a ce dai jama'a sun gane, lahira tana tafatin da sun tuba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Duk abin da ke sa gafala tuni anyo mai irinsa dubbai da yawa sun ƙaura, gagara da mulki ka tuno Namarudu, ya mace da Fir'auna mazaje ƙaura, dukiya kwa ai babu kamar ƙaruna, gashi yanzu sunansa kawai yayi saura, don tunawa ‘yan baya saboda su gane, babu wanda ba za ya zame gawa ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Kun sani ku ai an yi su ɗan ba'ura wanda an ka shaide shi da ilmai tsantsa, gagara da ɓarna kwa mutanen Luɗu, kun ji sun yi ƙauri a ɗabi'un batsa. Yau Samudu har Adu ina ƙarfinsu, Zuljalali ya yi musu babbar datsa, masu ji da ƙarfi a mutanen yanzu, gun Samudu ba za su wuce sauro ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Dubi annabawa managartan bayi wanda martabar su ga Allah ta yi nisa, Nuhu, Salihu da Shu'aibu, Yaqubu, Yusufu da Ishaqa daɗa har Musa, Dawuda, Sulaimanu da Ibrahima, Zakariya'u, Yahaya ka haɗa har Isa, baya ga Ayuba da Idrisu da Hudu, har waɗanda ba zai yiwu in kawo ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Gashi yanzu sun ƙaura gaba ki ɗai har shugaban da kan kwantsa ya bai barci ba. Annabin da san bai iya yin saɓo ba, banda dai dararensa yakan kwantu ba, amma na makaginmu ya ɗauki abinsa, duk da bai kamar shi a halittu nai ba, da wanda zai dawwama ni na rantse, ɗan Amina wallahi ba zai ƙaura ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Shi yasa kusan duk wani ɗa mai rayi, to da mutuwa aka ɗaura mar aure, ba batun tsimi da dabara duk bayi, babu mai gujewa mutuwa don tsere.
Duk gurin da bawa ya laɓe don buya, za ta kosa ɗaɗo ta buga marƙyaure, in ta ƙwanƙwasa dole ka ce labbaika, tirjiyarka ba za ta rage komai ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Tanadinta ya zam tilas a gare mu, Khaliƙinmu ya ba mu dukannin dama, don saboda kar da kamance har kullum gashi sai wasiƙunta take aiko ma. Ta kawar da wancan jiya yau kuma wannan, yara har da manya ka sani ai kai ma, tabbatar da sunanka yana kan layi, in ta sauka ba za a yi ma sauƙi ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Gashi duk da saƙon mutuwar mun san shi, mun ƙi tanadi ko ku shiri sai barci. Wanda ke kira ai guzuri dan Allah, sai a mai da zancensa kawai ƙauyanci. In ka ce musulmi a guje wa haramun, take wansu ke ɗora faɗin sai mun ci. Yau idan ka ce za ka tsaya ga halali, har ka ƙaura ba za ka aje komai ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Duniyar mu yau da jama'a sun gane, da ba za su ɗauke ta amintatta ba. Ko Abubakar ni da nake yin waƙe, me yasa ba zan gyara ɗabi'una ba? Ya kamata in ɗau darasi daga sharrin duniyar mu bagun shagala ta zamba, na yi rashin uwa da abokai na amana, duk da gashi ban fi su agun komai ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Ya fi kyau mu farka jama'a don Allah, kowane ya zam yayi wa kai na gyara. Ni da ku mu rungumi aikin alkhairi don mu kai ga sauka a tudun mun tsira. Wanda ya bi Allah da ma'aikin Allah ya rabauta ya tsere dukannin tsara. Ran da za a koka da rashi na sashiko zai farin ciki wanda ba zai yi kuka ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Bubakar na kanta mana gode Allah, Zuljalali sarkin da ya min baiwoyi, ya nufaci in dinga zubin baitoci masu shiryatarwa ga dukannin bayi. Addu'a nake Rabbi tsare min sharrin dukkanin abin ƙi a zufa ko sanyi, Rabbi ja da raina ka daɗa min himma, lafiya da ƙwazon da ba zai rauni ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Lokacin na nesa da ku dan neman ilimin da dan shi na guje ‘ya'yana. Rubdugun tunanin da yake min oba shi ya sanya rannan na katse barcina dan rubuta saƙon da dukan al'umma in ta bi shi ba za ta ga mummuna ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Nan gurin nake so na tsaya ya Allah, karkasa na zanto fitila gun hali. Samu dinga aiki da nasihohin nan tun a zuciya har sina so fili. Sanya baituka na su zamo alkhairi gun masanya hula da masa ɗan kwali. Karbi namu aiki na ƙwarai ya Allah, dukkanin zunuban da muka yi mun tuba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.